أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Haɗa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da wani a cikin bautarsa. Ina fatan mun gane. Malam ya ce saboda haka mutum ya guji haɗa Allah da wani a cikin bauta. Malam ya ce mutum ya guji riya, domin ita ma riya tana cin karo da ikhlasi. Ayyuka sun kasu gida uku a ɓangaren idan aka shiga ɓangaren maganar riya. Malam ya ce na ɗaya, idan ya zama cewa riya tun daga farkon aikin mutum ta shigo, tun daga ƙulla niyyarsa riya ta riga ta shigo. Kamar misalin da malam ya bayar, mutum ne zai zo aikin haji sai ce kai gara ma dai mutum ya je aikin hajin nan shi ma dai a riƙa ɗan ce masa Alhaji ai. Kaga tun asalin niyyarsa ya riga ya ƙulla ta cewa dan a ce masa Alhaji yake so ya aikin haji. Ina fatan mun gane. Saboda haka ko kuma in na je haji na dawo duk wanda bai ce min Alhaji ba sai mun sa kafa wando ɗaya ni da shi. Ko ba haka ba ne ba? Kaga wannan jiyarwa za ta shigo tun farkon aiki kenan. To wannan malam ya ce idan mutum wannan riyar ta ci gaba har aka gama aikin haji ya je ya ɗawaful wada'i ya koma gida, to aikinsa ya lalace, bai da aikin haji. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa shine mafi wadatan masu wadata yayin da aka haɗa shi da wani a cikin aiki. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu idan aka haɗa ni da Alhaji aka ce ku ungo riyal 100 ku raba, Alhaji zai kalle ni ya ce kai ɗalibi ne, ungo je ka ci garau garau. Ko ba haka ba ne ba? Ni na ci girma. To Ubangiji kamar haka yake nuna mana, idan ka haɗa shi da wani to ai walahul mathalul a'la, Allah madaukakin sarki ya fi kowa girma, ya fi kowa ɗaukaka, ko ba haka ba ne ba? To sai Allah ya ci girma sai ya kyalewa wanda kai aikin dan ya gani. Ina fatan mun gane. To amma ranar lahira a nan gizo yake sakar, Allah ya kiyashe mu. To wannan irin wannan aikin wannan riya ta shige shi daga farko zuwa ƙarshe yana lalacewa. Malam ya ce kala na biyu shine mutum ya zo ya fara ibadarsa dan Allah kawai, kuma sai riya ta shigo masa cikin aiki. Ana tsakiyar aiki, an gane ko, kana sallah kawai shikenan sai ka ji shigowar wasu, sai ka ƙara gyaggyara sallah, ka ƙara gyaggyara ta, ka ƙara abubuwa sosai. Wanda kaga wannan da ba din shigowar wasu ba, ba za ka yi wannan ba. To wannan riya ta shigo. To idan daga wannan lokacin ita ma ta ci gaba har zuwa ƙarshen aikin, malam ya ce aikin ya lalace. Kaso na uku shine wanda yake misali riya ta shigo cikin aiki, mutum ya fara aikin shi don Allah sai riya ta shigo ciki. To amma da ta shigo sai ringa muƙawamar shedan, sai riƙa faɗa da shedan. Ya tuna cewa Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Ya tuna cewa Allah cewa idan shedan ya kawo maka farmaki, ya kawo maka bara, yana neman ya cizge ka, ya fizge ka daga inda ya kamata ka tsaya zuwa gidajen shi, Allah ya ce ka nemi tsarin Allah da shi. Mutum yana jin ya ta shigo, ai kaga yanzu ni ma dai suwa na sa riƙa ce mun alhajin nan, sai kamar zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ka raba ni da wannan fitina, Allah ka raba ni da wannan fitina. To yayin da kai wannan kana ta ƙoƙari wajen nuna wa Allah cewa ba fa zuciyarka ce take so ba, yaƙi kake da abin. To wannan malam ya ce abin da ya tabbata shine ana sa masa ran cewa aikinsa ba zai lalace ba kuma ba zai taɓa ikhlasinsa ba. Ina fatan muna ganewa. Kun ga wannan an baka lagon shigowar Iblis da kuma maganin ya zaka yaƙi wannan abin da zai shigo, domin kowa zai iya shigo masa. Saboda haka malam ya ja kunne cewa mutum ya ji tsoron Allah, ya kiyaye Allah a cikin ayyukansa. Allah ya ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har mutuwa ta riske ka. Ma'ana shine kar ka sake ka kautar da wani aiki na ibada zuwa ga wani. Ubangiji ta'ala shi za ka riƙa bautawa tun daga ranar da ka fara bauta har ranar mutuwarka. Ina fatan mun gane. Malam ya ce wasu daga cikin mutane, Allah ta'ala ya shiryar da su, sukan yi wani batu sai su ce su suna bautar Allah ne ba dan suna jin tsoron Allah ba, ba dan suna kwaɗayin aljannarsa ba, ba dan suna tsoron wutarsa ba. La khawfan wala raja'an.
Su ba sa son wani abu Allah ya musu komai, ba sa tsoron wuta, ba sa tsoron aljanna. Malam ya ce wannan ɓata ne, domin ya saba wa tafarkin fiyayyen halitta shine Annabi Muhammad. Ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance da kansa yana cewa me? Yana cewa Allahumma inni as'aluka aljanna, ya Allah ina roƙonka aljanna, wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal, da duk abin da zai kusantar da ni zuwa ga aljanna na magana ko na aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, me yasa bai ce yana bautar Allah ne ba dan aljannarsa ba? Sannan yake cewa wa a'udhu bika minan nar, ina kuma neman tsarinka daga wuta ya Allah, wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, da kuma duk abin da zai kusantar da ni zuwa wuta na magana ko na aiki. Saboda haka wannan shine manhaji sadidi, shine tafarki na gaske, shine tafarki madaidaici. Mutum ya zanto yana bautawa Allah raghabatan wa rahaba, yana mai kwaɗayin rahamar Allah, yana mai tsoron abin da zai zo daga gurin Allah na azaba idan ya ƙi, wato ya karkace masa. Da fatan Ubangiji ta'ala ya shiryar da mu zuwa tafarki madaidaici.
والشرط الثالث في صحة قبول الأعمال متابعة النبي صلى الله عليه وسلم. ومعنى هذا أن تعمل العمل كما عمله رسول الله صلى الله عليه وسلم، توضأ كما توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم، صل كما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، صم كما صام رسول الله صلى الله عليه وسلم، حج كما حج الرسول عليه الصلاة والسلام، وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع، أخرج زكاة أموالك على ما جاء في كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم.
فالأعمال كلها فعلا وتركا تكون على ضوء كتاب الله وعلى منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم. والأدلة على هذا كثيرة، من ضمنها مثلا الآيات الكثيرة التي أمرت بتقوى الله وطاعة الله وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومنها أيضا نصوص متعددة جاءت في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا من أسباب محبة الله، من أسباب محبة الله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. فلا بد من طاعة الله بما جاء عن رسول الله، بما جاء عن طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا بد أن نفعل الأوامر على حسب القدرة والاستطاعة، على ما بين لنا في كتاب الله وما بين لنا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. والرسول صلى الله عليه وسلم إنما عليه البلاغ، يعمل من يعمل وينتهي من ينتهي، والحساب والجزاء عند الله جل وعلا. رسولنا صلى الله عليه وسلم مبلغ، والله بصير بالعباد، وهو الذي يحاسبهم ويجازيهم يوم القيامة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم، كما في حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عند مسلم في صحيحه. على كل حال، النصوص الدالة على وجوب اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرة، وكذا النصوص الدالة على أن مشاقة النبي صلى الله عليه وسلم وعدم العمل بما جاء به والتحذير من ذلك كثيرة أيضا. يقول الله سبحانه وتعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ومن يشاقق الرسول من بعد ما جاء، ومن يشاقق الرسول من بعد ما جاء من بعد ما تبين
ما تبين له له الهدى،
من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. نسأل الله العافية والسلام. هذه معاقبة لمن فارق منهج النبي صلى الله عليه وسلم وخالف منهج أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكيف بمن آذى الله ورسوله في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
فهذه مسألة خطيرة ومسألة عظيمة، نسأل الله جل وعلا السلامة والعافية.
آمين.
والنبي صلى الله عليه وسلم كان حريصا جدا إيش؟ على أن يتبع الناس أثره في الأقوال والأعمال، وعلى أن يحبوه صلى الله عليه وسلم، وبين ذلك في مواطن كثيرة في سنته صلى الله عليه وسلم. منها مثلا ما جاء في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم قال: كلكم يدخل الجنة، كلكم يدخل الجنة إلا من أبى. قال: ومن يأبى يا رسول الله؟ من يأبى أن يدخل الجنة ويريد أن يذهب إلى النار؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. فإذا لا بد من طاعة الله وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم على ضوء ما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وألا يشاق الله جل وعلا، وألا يشاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، وألا يترك الهدى الذي بينه رسول الله صلى الله عليه وسلم في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Malam yake cewa sharaɗi na uku daga cikin sharuɗan karɓar aiki wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa can ayar da Allah ya ce falyamal amalan salihan, al'amalu salih, aiki nagari shine wanda ya haɗa waɗannan ayyuka sharuɗan kamar yadda muke ta bayani. Sharaɗin na uku shine me? Wato ikhlasul mutaba'a li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tsarkake ɗa'a ga manzon Allah. Yadda kaga an ce ka tsarkake ka yi dan Allah, kar ka haɗa Allah da wani, to haka kuma Allah ya nemi kar ka haɗa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya ga wani. Babban ɗan aike daga annabi, daga Allah zuwa al'umma shine wa? Annabi Muhammad. Da haka da malamanmu da jagororinmu da sarakunanmu da na farkonmu da na ƙarshenmu, gaba ɗayansu makomarsu a gurin abin da ya shafi koyi cikin abin da Allah yake nema shine Annabi Muhammad. Babu bambanci tsakanin babba da yaro, babu bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, babu bambanci tsakanin mai ilimi da mara ilimi. Ina fatan mun gane, kowannen mu abin da Allah yake nema shine yayi koyi da Annabi Muhammad karan kansa. Ma'ana shine bi sawun manzon Allah. Malam ya ce ka bi sawun Annabi Muhammad wajen sallarka, ka bi sawun manzon Allah wajen azuminka, wajen aikin hajinka, wajen ambatan Allahnka, wajen fitar da zakka, ka bi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya, wajen dukkan al'amura waɗanda suka shafi ibada ba a shan gaban Annabi Muhammad. Idan ka sha gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ka yadda ne cewa kana cikin motarsa amma kuma kai ne kake gabanta, kai ne jagoranta. Ta yaya haka zai yiwu? Mota ce manzon Allah shine driver ɗinta, shi yake janta, sai ka ce a kai akan bonnet za ka zauna sai ka sha gaban Annabi Muhammad. Ka ko mu ba za mu saurara maka ba, ko ba haka bane ba? Ba yadda za a yi mu ga mutum zai sha gaban Annabi Muhammad kuma mu saurara masa mu ƙyale shi. Ina fatan mun gane. Da haka wannan ita ce hanya sadida, shine da'a ga manzon Allah, kowa ya zama yana bin bayan manzon Allah, yana koyi da Annabi Muhammad. Yayin da mutum yayi wannan a cikin ayyukansa, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai saurari aikinsa. Sa'an nan malam ya ce koyi da manzon Allah dalili ne da yake nuna ƙaunarka ga Allah subhanahu wata'ala, dalili ne da yake sa Allah ya ƙaunace ka. Domin Ubangiji ta'ala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah ya ce ka gaya wa masu kurarin cewa suna son Allah, idan har da gaske ne, idan har da gaske ne to ga alama. An ce ana biki a gidan sukari, ya ce gani a ƙasa ko? To alamar da Allah ya sa ta alamar gane cewa wane yana son Allah shine a gan shi yana wa Annabi Muhammadu da'a. Malam ya ce ayoyi cikin Alƙur'ani da hadisai masu ɗimbin yawa da suka zo suna magana akan yi wa manzon Allah da'a suna da yawa. Misali daga ciki Allah maɗaukakin sarki yana cewa fala wa rabbika. Allah maɗaukakin sarki ne ya yi rantsuwa da kansa, ya isa ya rantsuwa da komai, yakan rantse da kansa, yakan rantse da duk abin da ya ga dama.
Amma kai kar ka rantse sai da Allah. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minun, na rantse da Ubangijinka Annabi Muhammad, al'umma ba za su taɓa zama masu imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sa ka ka zama kai ne alƙali cikin dukkan abin da yake faruwa tsakaninsu. Sannan kuma me, la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, ya zama kuma idan kai hukuncin ba wani wanda zai ji kunci a cikin ransa. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa, in ji Allah. Yayin da mutum ya ji wannan ayar bata shige shi ba, ana karanta ta tsiga jikin shi bata tashi ba, to tabbas yana da buƙatar ya koma ya kuka a sujjada, ya gane cewa yana da matsala wajen biyayya ga manzon Allah. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya ƙwanku da ƙwarƙwatarku. Kada mutum ya ɗauki wani ɓangare ya bar wani ɓangare, kada ya ɗauki ya ce zai bi Alƙur'ani ya ce zai ajiye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wata'ala banda waɗannan umarni da ya bayar irin su ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ati'u, an gane ko, man yuti'ir rasul faqad ata Allah, da Allah ya faɗa. In kawa annabi da'a fa kawa Allah da'a ne, haka Allah ya ce, ba bambanci. Yiwa annabi da'a yiwa Allah da'a ne. Ina fatan mun gane. To haka kuma Allah ya kawo wasu ayoyin waɗanda suke su kuma suna bayani akan saba wa tafarkin Annabi Muhammad. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja hankali wajen mai saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har saɓawa sahabban manzon Allah. Allah yake cewa wa man yushaqiqir rasula, dukkan mutumin da yake saɓawa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta fito karar cewa wannan shine annabin da Allah ya turo muku ku bi shi, wa yattabi'i ghayra sabilil mu'minin, ya zama yana bin tafarkin da ba shine mummunai na asali suka bi ba. Su waye mummunan asali? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka karɓi imani daga bakinsa. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Abin da yake kima na zunubi za mu ɗora masa, kuma da ƙarshe mu shigar da shi wutar jahannama, tir da makoma idan ta zama ita ce jahannama. Allah kare mu. Saboda haka malam ya ce ku duba wannan aya mai albarka yadda take magana akan girman saɓawa Annabi Muhammad, cewa makomar ita ce wuta. Ba ma wai Annabi Muhammad ba, a'a, sahabban Annabi Muhammad kansu idan muka bi tafarkin da ba shi suka bi ba wajen tauhidinsu, wajen ibadunsu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce makoma ita ce jahannama. Malam ya ce ina kuma ga masu cutar da Annabi Muhammad a cikin sahabbansa, masu zagin sahabban manzon Allah, masu cin zarafin sahabban manzon Allah, masu iya ɗaga kalma harshensu da Allah ya musu su ce za su kafirta Abubakar ko Umar ko Uthman ko Aliyu. Ya mutum zai fuskanci Allah idan an ce in baka bi su ba wuta ce makoma? To ina kuma ga mutumin da ba ma bin su ba, ba ma kin bin su ba, a'a, shi abokan gabarsa ne, abokan faɗarsa, wal iyadu billah. Saboda haka a taƙaice abin da malam yake faɗa, waɗannan su ne sharuɗa waɗanda ake da buƙatar mutum ya cika su wajen karɓar aiki: imani da Allah, sannan ikhlasi da yi don Allah, sannan biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
الحمد لله أنه غطى فخذه، لأني سوف كنت أقول له غطي فخذك فإن الفخذ عورة.
نعم.
نبههم.
نعم.
كشف الفخذ لا يجوز في أي مكان.
Na'am, malam yake cewa Na'am.
وأنه عورة. نعم.
Malam yake cewa mutum ya wato ya kula wajen zama ko da yaushe, ko da ya sawo gajeren wando, malam ya ce to ya kula kada ya riƙa buɗe cinyarsa, saboda cinya al'aura ce, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
طيب، إذن هذه الشروط التي بينت في كتاب الله جل وعلا وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم لقبول الأعمال، فنحن لا بد أن نحرص عليها.
نعم.
ولا بد في أي عمل من الأعمال أن نعرف ما هو الدليل على هذا العمل. أمثل بمثال: قراءة كتاب الله جل وعلا، الحرف فيها بحسنة، وكل حسنة بعشر أمثالها.
نعم.
إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة. وفي القرآن بيان التوحيد بأنواعه كلها، وفيه بيان الأحكام، وفيه بيان التشريع، وفيه القصص، وفيه إخبار عن المغيبات وما يكون يوم القيامة.
وما يكون من أحوال الجنة والنار وأحوال القبر والبعث والنشر وما يكون فيه وما شابه ذلك. فيه أمور كثيرة رتب الشرع على قراءته الأجور الجزيلة، فكل حرف بحسنة إلى 700 ضعف، إلى أضعاف لا يعلمها إلا الله جل وعلا. ما الدليل على أن قراءة القرآن أو على أن قراءة كل حرف من القرآن بحسنة والحسنة بعشر أمثالها؟ ما الدليل على هذا؟
Na'am. Malam yake cewa wajibi ne mutum ya sani dukkan abin da zai aikata yana da buƙatar ya san dalilin aikata shi. Duk abin da za ka aikata to ka san dalilin aikata shi. Malam ya ce bari in ba ku misali. Karatun Alƙur'ani ana cewa wato idan ka karanta harafi ɗaya na ƙur'ani kana da lada. Sannan ladan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai lada ɗaya Allah zai ninka shi izuwa 10 izuwa abin da ya ga dama. Alƙur'ani ya tattarar da abubuwa da yawan gaske, akwai umarni, akwai hani, akwai kissoshi, akwai labarai, akwai al'amuran da suka shafi magabata, akwai al'amuran da suka shafi lahira, akwai al'amuran da suka shafi tashin alkiyama kansa, akwai al'amuran da suka shafi hisabi, akwai al'amuran da suka shafi dukkan wato al'amura dai da Allah yake so ya bayar a cikin Alƙur'ani ya faɗa. An gane ko? To amma sai Allah ya ce dukkan mutumin da ya rubuta ya karanta Alƙur'ani yana da lada, ladan nan kuma za a ninka shi zuwa 10, sannan kuma zuwa abin da Allah ya ga dama. Malam ya ce wa zai gaya mai menene dalilin wannan ladan? Waye zai faɗa musu me dalili? Na'am Sheikh. أقول الإخلاص.
لا، أنا أريد الدليل من السنة على أن قراءة الحرف الواحد من القرآن بعشر حسنات.
نعم.
قول النبي صلى الله عليه وسلم يعني الحرف بعشر حسنات إلى 700 ضعف وإلى أضعاف كثيرة.
نعم.
يعني ما هو لفظ الحديث؟
نعم.
من يأتيني بلفظ الحديث؟ أوله صحيح.
Na'am. Malam ya yi ƙoƙari ya kawo ma'anar hadisin. Malam ya ce wa zai zo mai da hadisin yadda yake? Na'am Sheikh.
من قرأ حرف كتاب الله فله به 10 حسنات.
نعم.
فله به حسنة.
نعم.
ها؟ والحسنة بعشر أمثالها.
نعم.
كما هو معروف. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف.
حرف. نعم.
هذه 3 أحرف فيها 3 حسنات، والحسنة بعشر أمثالها كما هو نص القرآن.
نعم.
فهذه 30 حسنة في قراءة إيش؟
القرآن.
في قراءة ألف لام ميم.
نعم.
وقد يضاعفه الله عز وجل لك إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة بحسب نياتك وبحسب ما يعلمه الله جل وعلا، وهذا فضل كثير من الله جل وعلا. فإذا هذه المسألة دل عليها حديث صحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم.
Malam yake cewa wannan shine abin da malam ya faɗa da ɗan uwa da ya kawo hadisin cikin ma'ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da ya karanta Alƙur'ani to harafi ɗaya za a ba shi lada 10 kuma a ninka shi zuwa 700 zuwa abin da Allah ya ga dama. Shine sai manzon Allah ya bada misali sai ce la aqulu alif lam mim harf, ba wai ina nufin sai ka ce alif lam mim sannan ka faɗi harafi ɗaya ba. Sai manzon Allah ya ce ba haka nake nufi ba, walakin alifun harf, alif kansa harafi ne, faɗa alif ya tabbatar maka da lada 10 izuwa 700 izuwa abin da Allah ya ga dama. Lam harafi ne, ya tabbatar maka da 10, ya tabbatar maka da 700 zuwa abin da Allah ya ga dama. Mimun ma haka. Ma'ana yayin da na ce alif lam mim, kun ga Qur'ani ne ko? To lada 30. Me dalilin sa shine me kuma daga nan Allah zai ninka shi izuwa 700 wannan 30 din, sannan izuwa abin da ya ga dama. Wannan kuma yana da alaka da abin da ɗan uwa ya fara faɗa, shine shi ninninkawar shi yake da alaka da ikhlasi.
Ina fatan mun gane, ƙarfin ikhlasin ka shi zai sa Allah ya ninka shi zuwa abin da ya so. An gane ko? To shine malam yake cewa kun ga wannan ibada ce. Menene dalilin ta? Sunnar Annabi Muhammad ingantacciya ita ce ta nuna mana wannan. Ina fatan mun gane. Saboda haka wajibi ne duk abin da za ka yi ka san menene dalilin yin sa. Ina fatan mun gane. Da fatan Allah ya dace da mu.
وجاء في الحديث الصحيح قوله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن.
Na'am.
فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
Na'am.
يشفع لأصحابه يوم القيامة. فوجهنا النبي صلى الله عليه وسلم إلى قراءته، ومع قراءته يتدبره الإنسان، لأنه دستور الأمة، هو الذي فيه الأحكام وفيه بيان الحلال والحرام، ففي قراءته الأجور الفاخرة في الدنيا والآخرة. نعم.
Malam yake cewa sannan ya tabbata a cikin ingantaccen manzon Allah sallallahu a cikin ingantaccen hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul Qur'an, ku ringa karanta alqur'ani. Me yasa? Sai manzon Allah ya ce fa innahu ya'ti shafi'an, an gane ko, yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, saboda alqur'ani ranar alkiyama zai ceci ma'abotansa, zai zo ya ceci masu karanta shi. Ina fatan mun gane. Saboda haka malam ya ce alqur'ani mai girma idan muka duba wato ya ƙunshi hukunce-hukunce, ya ƙunshi wato abubuwan da suka shafi hukunce-hukunce, sawa'un na ibadunmu ne ko abin da ya shafi tauhidi ko abin da ya shafi dukkan wasu al'amura, saboda shine kundin tsarin rayuwar ɗan adam da Allah ya haɗo shi da shi. Kun ga kenan rashin sanin alƙur'ani illa ne. Sannan yayin da kake karanta ƙur'ani wajibi ka riƙa la'akari da abin da alƙur'ani yake kira zuwa gare shi. Ba wai kawai ka karanta harfan zu sun tafi ba, a'a, afala yatadabbaruna alquran, Allah ya ce ba sa la'akari da abubuwan da ake gaya musu ne a Qur'ani. Da aka ce an halaka Samudawa, me yasa aka halaka su? Ku kun fi ƙarfin ku yi abin da Samudawa suka yi a halaka ku, shine abin da Allah yake so. An halaka mutanen Annabi Lut, me suka yi aka halaka su? Ku kun fi ƙarfin in kuma in kuka yi irin wannan, Allah yana da hanyar da zai iya damƙar ku. Ina fatan mun gane, shine la'akari. Allah ya ce ku bi Allah, ku bi Annabi Muhammad. To ni kuma yanzu gashi na san tafarkin da nabi ke bi ba na Allah ba ne, ba na Annabi Muhammad ba ne. Yanzu ya za a yi kenan? Wa'innan su ne abubuwan da ake so ya reflecting a cikin me, a cikin jikinka da zuciyarka yayin da kake karanta Alkur'ani mai girma. Ina fatan mun gane. Na'am.
والقرآن كلام الله، تكلم به بحرف وصوت، وأوحاه إلى جبريل، وأوحاه جبريل إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهو كامل بين أيدينا، لا نقص فيه ولا تحريف فيه، بخلاف من يدعي أن القرآن ناقص. ومن ادعى أن القرآن الذي بأيدينا اليوم ناقص فهو كافر بالله، كافر برسول الله صلى الله عليه وسلم، كافر بملة الإسلام، كافر بكتاب الله جل وعلا وسائر الكتب التي أنزلها الله عز وجل على سائر أنبيائه. فالقرآن كلام الله جل وعلا. ولو جاءنا أحد فقال خذ هذا الذكر، ذكر كتبه بشر في سطرين أو 3 أسطر، فقال هذا الذكر قراءته أفضل من القرآن ب6000 مرة، هل نؤمن بهذا؟
لا،
ما يمكن أن نؤمن بهذا، لأن هذا ماذا يريد؟ يريدنا ألا نقرأ القرآن أبدا.
صحيح.
إذا كان هذا الذكر 3 أسطر فقط، ها؟ أفضل من قراءة القرآن ب6000 مرة على ما ادعاه كفرا بالله جل وعلا، وكفرا بالقرآن، وكفرا بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبالرسول صلى الله عليه وسلم نفسه. هل يمكن أن يقرأ أحد بعد ذلك كتاب الله؟
أبدا.
سوف يهجر.
نعم.
وسوف تهجر أحكامه ولا يقرأه الناس.
نعم.
ولن يأتي شفيعا لأحد يوم القيامة، ولن يرقى به في الجنة، ولن تشفع البقرة وآل عمران لصاحبهما، ولا نعرف التوحيد، ولن نعرف الإخلاص، ولن نعرف قصص الأنبياء، ولن نعرف أخبار من قبلنا، ولا الفتن التي سوف تكون بعدنا، ولا نعرف ما يكون عند الموت وفي القبر، ولا نعرف ما يكون عند البعث وما بعد البعث، وما يكون في الجنة وما يكون في النار.
صرف الناس عن كتاب الله وعن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الأمر سهل، 3 أسطر أقرأها أفضل من قراءة القرآن 6000 مرة. إيش هذا الكلام؟ هذا الكلام ما هو جيد. فيجب علينا أن نحذر من أمثال هذه الأمور وأن نعرف المقاصد من ورائها.
نعم.
لذلك نشأت أمة أو أمم وأجيال ما يعرفون كتاب الله، لا يحفظونه ولا يحفظونه أولادهم ولا يعرفون ما فيه من الأحكام، ويقرؤون صلاة معينة من سطرين أو 3 أسطر أو نصف صحيفة أو ما شابه ذلك، ويقولون إن قراءتها أفضل من القرآن 6000 مرة. أعوذ بالله من الكفر بالله جل وعلا، والكفر برسوله صلى الله عليه وسلم، والكفر بكتابه جل وعلا. فلنحذر من هذا. نعم.
Malam yake cewa ya 'yan uwa mu sani, kamar yadda malam ya faɗa ya ce Alƙur'ani shine kundin tsarin rayuwarka da Allah ya ɗora maka. Dukkan abin da Allah yake so ka yi yana nan a cikin Alƙur'ani. Duk abin da Allah yake so ka bari yana nan a cikin Alƙur'ani. Alƙur'anin nan ba zancen wani bane ba, har shi Annabi Muhammad ɗin da ya zo da Alƙur'anin ba maganarsa ba ce, isarwa ce tashi. Alƙur'ani zancen Allah ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayinsa izuwa wa Sayyidina Jibril, shi kuma ya kawo wa manzon Allah don ya zowa da mutane shi. Malam yake cewa Alƙur'ani mai girma, wato muka faɗa zancen Allah ne subhanahu wa ta'ala, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma kawai saƙo ya zo da wannan Alƙur'ani ɗin, yake nuna mana cewa mu karanta za mu samu lada, za mu samu ɗaukaka, za mu samu dukkan wani alkhairai da suke tare da Alƙur'ani mai girma. Malam yake cewa zai zama abin mamaki mai matuƙar girma a ce misali wani ya zo ya fifita Alƙur'ani, ya fifita wani abu akan Alƙur'ani. Dukkan mutumin da ya ce Alƙur'ani bai cika ba, ko kuma mutumin da ya ce Alƙur'ani akwai tawaya a cikinsa, wannan ya kafircewa Allah, ya kafircewa Annabi Muhammad. Domin ayoyin da suka zo a cikin Alƙur'ani sun tabbatar da cewa babu yadda za a yi tawaya ko goge ya auku a cikin Alƙur'ani mai girma. Yadda Allah baya mutuwa, baya bacci, baya gyangyaɗi, ya ce ku ƙyale mun Ƙur'ani na, ni zan katange shi, ni zan kare shi, ba na son kowa ya kare mun shi. Shi yasa ku duba shekaru aru aru ba a yi wasu ƙur'anai a ta ba su sunaye, amma da kayo asirin mutum zai bayyana, asirin mutum zai tono. Ina fatan mun gane. Da haka malam ya ce kafirci ne mutum ya tuhumi Alƙur'ani da tawaya. Kafirci ne mutum ya tuhumi Alƙur'ani da cewa an goge wasu ayoyi a cikinsa, ma'ana san rai ya sa an goge wani abu a cikinsa, kuma yana nan ana karanta shi. Malam ya ce kamar yadda yana ɗaya daga cikin kuskure wani ya ɗauko maka wani zikiri ya baka cikin sadara guda uku, ya ce ka riƙa karanta wannan, in kana karanta shi ya fi ka karanta Alƙur'ani sau 6,000. Ya ce don Allah me wannan mutumin yake so ya maka? Yana so ne ya raba ka da Alƙur'ani mai girma. Domin yanzu Alƙur'ani izu 60 kuna kallon yadda ake gwagwagwa wajen karance shi ma, ba ma haddace shi ba, karanta shi kawai ka sauke Alƙur'ani gwagwagwa ake. Kawai sai wani ya zo ya ce ungo wannan sadara uku ce kai ta karantawa, duk karantawa ɗaya ya fi ka sauke Ƙur'ani sau 6,000. Don Allah ya za ka kalli wannan mutumin? Na ɗaya dai ka kana da buƙatar ka tambaye shi a ina ya samu, me sos ɗin wannan maganar? Ina fatan mun gane wannan maganar. Malam ya ce raba fa mutane ne da Alƙur'ani. Shi yasa da yawa aka samu wasu mutanen sun riƙi irin waɗannan falaloli, amma sun ban mai falalan shine Alƙur'ani, ba su iya karanta shi ba, ba su haddace shi ba. Tsoron Alƙur'ani kai, wallahi azim akwai mutanen har yanzu tsoron Ƙur'ani suke izu 60. Idan ka bashi sai kai bari mana, Ƙur'ani ne fa izu 60 ne, ya kake haka ne, kai bari mana, saboda an nuna masa kamar cewa taɓa Ƙur'ani izu 60 hauka cewa ma zai yi. Ina fatan muna ganewa. Saboda haka yayin da aka raba ka da Alƙur'ani, an raba ka fa da dukkan abin da Allah yake nema a gurinka na ka karanta Ƙur'ani ka fahimci tauhidi a cikinsa. Ya za ka kaɗaita Allah yana cikin Ƙur'ani, an raba ka da shi. Ya za ka wa Annabi Muhammadu ɗa'a yana cikin Ƙur'ani, an raba ka da shi. Ya za ka gane lahira Tana cikin Alƙur'ani, an raba ka da ita. Ya za ka gane mutuwa da kwanciyar kabari da hisabi ranar alkiyama? Tana cikin Alƙur'ani, an raba ka da ita. Ya za ka san kissa Annabi Musa da Annabi Ibrahim da Annabi Shu'aibu da Annabi Nuhu da Annabi Lutu? An raba ka da ita. Baka sani ba, ba a barka ka sani ba, an nuna maka wani abu. Dan Allah, menene a ƙarshe zai fito? Wannan mutumin da ya baka wannan abin, sai ka koma daga bautar Ubangijin Ƙur'ani ka koma bautar me? Magarya tikewa kenan. Domin wancan gaba ɗaya ya jahiltar da kai, ya nesanta ka da Ƙur'anin gaba ɗaya wani abu. Saboda haka malam ya ce mutane su kiyaye irin wannan abu, ta'adar za ta kai mutum zuwa fita daga cikin musulunci. Nesan cewa Alƙur'ani da ƙaurace masa da imani da cewa akwai wasu zikirai da za a ba mutum wannan Annabi Muhammad ma bai san da su ba, bal sahabban manzon Allah, bal su Imamuna Maliku, bal waɗanda suka zo bayansu da shekaru 500, 900, 900, 100, 1000 ba su san da wannan ba. A zo a kawo maka a ce maka ko an samo shi a mafarki ko a wani abu, a raba ka da wahayin da ya zo daga al'arshi kuma ka yadda, zai iya sa mutum ya fita daga musulunci. Saboda haka malam yake cewa mutum ya lallaba kamar yadda Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu wallahi face kuna kan musulunci. Da fatan Ubangiji ta'ala ya kare mu.
إذن وهذه الصلاة لم تأتي لا في كتاب الله ولا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا عمل بها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا من تبعهم بإحسان إلى يومنا الحاضر. فإذا الإتيان بها ليس من الإيمان بالله، لأنها ليست مشروعة من عند الله. وأيضا من أتى بها فلا يمكن أن يأتي بها مخلصا لله، لأنها ليست من الأعمال المشروعة في كتاب الله جل وعلا ولا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا تشريع جديد لا يمت إلى الإسلام بصلة أبدا. ثم إنه لما كان الإتيان بها ليس من الإيمان بالله ولا يمكن أن يتحقق فيه الإخلاص لله جل وعلا، لأن الأعمال توقيفية ينظر فيها إلى ما جاء في كتاب الله وإلى ما جاء في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يعمل بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا لا يمكن أن يعمل بها على صفة جاءت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهي من الأعمال المحدثة البدعية التي قد تؤدي بصاحبها إلى الكفر والإشراك بالله جل وعلا، فلنحذر منها.
نعم. Malam yake cewa kamar yadda muka faɗa, irin wa'innan zikirai waɗanda ba su da sila zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su da sila zuwa ga Alƙur'ani mai girma, kun ga babu wani dalili da ya nuna mutum ya bautawa Allah da su. Domin bautar Allah shine da abin da malam yake ta faɗa. Idan aka ce maka wannan abin ibada ne, to ka san dalilin yin shi. Ina fatan muna ganewa. Idan aka ce maka wannan zikirin yana cikin zikiran da ake bautawa Allah, sai ka ce menene dalilin yinsa? Akwai abin da baka buƙata wallahi ko aya ko hadisi, hankalinka kaɗai ya isa ya baka me? Ya baka amsa. Saboda haka za in ka duba babu a Ƙur'ani, idan ka duba ba su a hadisan manzon Allah. To kenan sun zo ne fa bayan Annabi Muhammad, sun zo ne bayan sahabban Annabi Muhammad. Wane ne ya yi sainin a kansu? Doka tana zama doka idan 'yan majalisa ba sa hannu ba? To wata shari'a da za ta fito ba ta wuce ta ofishin Annabi Muhammad ya yi sainin a kanta ba kuma ta zama ibada, wallahi babu ita. Duk mutumin da ya kawo maka ibada babu sainin na manzon Allah a kanta, yi cilli da ita kawai. Ina fatan mun gane, shi ne wanda yake shari'a da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun gane, shi ne wanda idan ya ce zamanka a cikin masallaci ibada ne, ya zama ibada, ba wanda isa ya ce a. Shi ne wanda idan ya ce baccinka idan kai dan kai ibada ibada ne, ya zama ibada. Inda duniya za ta taru ta zo ta yi ta lauyanci akan cewa wannan abin ba ibada ba ne, aikin banza za su yi su gama su tashi su fi. Saboda haka malam ya ce kun ga kenan irin waɗannan su ne ƙirƙirarrun al'amuran da manzon Allah ya ce iyakum, ina ja muku kunne, kar ku sake bayan mutuwata a kawo muku wasu ibadoji da ba su fito daga ofishin manzon Allah ba, a ce muku su ma ibada ne, kuma ku zo ku hau kai ku yi haikan, ku bar abin da yake shine ibada da asali. Saboda haka malam ya ce ku kiyaye Idan ya zanto bata fito daga ofishin manzon Allah ba, ba ta da sifa. Domin yanzu sallar da muke da ta fito daga ofishin manzon Allah iri ɗaya ce, haka ake a Amerika, haka ake a Saudiya, haka ake a Najeriya, ko akwai wanda yake sabawa? Saboda manzon Allah ya bata sifar yadda ake yi. Ina fatan mun gane. Shi ko wancan zaka ga kowa da yadda yake, wani in yana zaune zai yi, wani sai ya kutungura ya yi tambulin zai riƙa yi, wani sai ya riƙe ganga zai yi, wani sai ya yi disco zai yi, wani sai ya yi rawa, kuma duk abu ɗaya suke faɗa. Ka ko wannan ya isa ya baka me fatawar cewa ba ta da sifa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani sai ya rungumi mace ma zai yi, sai an cakuɗi tsakanin mata da maza. Ina fatan mun gane. Saboda haka yana da kyau mutane su kiyaye da irin waɗannan al'amuran, da fatan Allah ta'ala ya kare mu.
في أسئلة؟
أي في أسئلة. واحد يسأل عن إحرام المرأة الحائض.
المرأة الحائض لا يمنع حيضها، وكذا النفساء لا يمنع نفاسها من إحرامها، سواء كان ذلك بالحج والعمرة.
نعم.
فإن أحرمت فإنها تغتسل في السكن أو في الميقات، وتلبس ملابس الإحرام، وتتلجم في موضع خروج الدم، وتلبي بالعمرة أو تلبي بالحج. فإن كان بينها وبين الحج أيام تستطيع أن تطهر، أو إن شاء الله هي تطهر فيها قبل الحج، فتحرم بالعمرة. وإذا لم يكن هناك وقت متسع لتطهرها فإنها تحرم بالحج قارنة أو مفردة، وتعمل ما يعمل الحاج، غير أنها لا تطوف بالبيت. معنى هذا أن لو وصلت إلى مكة قبل اليوم الثامن تبقى في السكن، ما تذهب للطواف والسعي، ثم تذهب إلى منى بعد ذلك مع سائر الحجاج. وإذا طهرت تغتسل وتطوف طواف الحج وتسعى سعي الحج، كما حصل لأسماء بنت عميس رضي الله تعالى عنها زوج أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، فإنها نفست بمحمد بن أبي بكر في الميقات في أبيار علي، فسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرها بالاغتسال وأن تلبي بالحج. وجاء في حديث عائشة رضي الله تعالى عنها أنها حاضت بسرف قبيل مكة، فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم أن تغتسل، فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم أن تصنع ما يصنع الحاج، غير أنها لا تطوف بالبيت حتى تطهر. فكان منها رضي الله عنها أن طهرت في اليوم 13 وهو يوم النفر الأخير، فاغتسلت ثم ذهبت إلى مكة فطافت وسعت طواف الحج وسعي الحج، ثم رجعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم أثناء الليل فقالت: يا رسول الله، يعود الناس بحج وعمرة وأعود بحج فقط، فأذن لها النبي صلى الله عليه وسلم أن تعتمر من التنعيم. هذا حكم الحائض أو النفساء إذا قصدتا الحج أو العمرة. نعم.
Tambayar da wani ɗan uwa yayi shine yadda mace mai al'ada za ta kasance cikin al'amuranta na ibada ta aikin hajji ko umra. Malam ya ce mace mai al'ada ko mai jinin biki ba ta da matsala, za ta iya yin wankanta ko daga nan hotel ko daga miƙati. Ina fatan mun gane. Idan ta tashi ya danganta. Malam ya ce idan tsakanin tafiyar ta Makka, an gane ko, zuwa fita aikin hajji akwai lokacin da za ta iya yin tsarki, to shikenan sai ta ɗauki umra. An gane ko, sai ta yi niyyar umara. Ta yi niyyar umra, shikenan za ta tafi Makka. Illa iyaka idan ta tafi Makka to ba za ta shiga cikin masallacin Ka'aba ba, za ta jira har sai ta yi tsarki, sannan ta je ta yi ɗawafi, ta yi sa'ayi, ta rage gashinta. Ina fatan mun gane. Idan ya zama cewa kuma tsakanin tafiyarta daga nan da ɗaukan niyyarta zuwa fita aikin hajji babu wani tazara, to sai ta ɗauki niyyar ifradi ko kuma kirani. Ma'ana ta ɗauki niyyar aikin hajji zalla ko kuma ta gwama niyyar aikin hajji, an gane ko, da umra. An fahimta ko? Idan ta tafi aka tafi Makka, to a nan ita ma za ta yi zamanta a gida, ko kuma in ta zo masallaci za ta zama a haraba, ba za ta shiga masallaci ba. An gane ko? Za ta zama ba za ta shiga masallaci ba, ko kuma kai lokacin idan ya kasance gab da fita aikin hajji ne, afwan, an gane ko, idan aka je Kamar yadda mai kirani da mai ifradi yake ɗawaful qudum, ita ba za ta yi ba. Kawai shikenan za a saɓe a tafi Mina. Za ta fita Mina, ba ta da matsala. Ta yi tsayuwar Arfa, ba ta da matsala. An gane ko? Har sai ta dawo. Lokacin da ta dawo, in ta yi tsarki, to sai ta zo ta yi ɗawafinta, ta yi sa'ayinta, ta rage gashinta, shikenan ta gama al'amuranta. Malam ya ce waɗannan abubuwa da muka yi bayani sun zo a cikin hadisai guda biyu. Hadisi na ɗaya shine hadisin Sayyidatina Asma, matar Sayyidina Abubakar, wanda sun fita aikin hajjin bankwana tare da manzon Allah. Lokacin da suka je nan a Zulhulaifa, sai ta haifi a Muhammad bin Abubakar, a nan ta haihu. An gane ko? Ta haifar wa Sayyidina Abubakar ɗansa Muhammad. To shikenan sai manzon Allah ya ce ta je ta yi wanka, ta ɗauki niyyar aikin hajji. An gane ko? Amma ba za ta yi ɗawafi ba sai ta zama ta yi tsarki da komai da komai. Haka kuma aka yi. Hadisi na biyu shine hadisin Sayyidatina Aisha, wacce ita kuma ta ɗauki niyyar aikin hajjinta da umra. Lokacin da suka tafi wato Makka, sun je daidai Makka, idan aka wuce checking point da ake zuwa, wannan checking point babba na Makka na Jamum, aka ɗan shiga gaba kaɗan, akwai gurin da ake kira Sarif, wanda nan ne maza Allah ya auri Sayyidatina Maimuna, kuma a nan ta mutu. Yanzu haka tana nan a kwance a nan gurin. An gane ko? A daidai nan Sayyidatina Aisha sai al'ada ta zo mata. Sai manzon Allah ya ce to ta markaɗe niyyar umararta kawai, ta mai da shi ifradi. Ina fatan mun gane. To lokacin da Sayyidatina Aisha ba ta yi tsarki ba sai ranar 13 ga wata, sai ranar 13 ga wata ta yi tsarki. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka tafi da ita, ta yi wanka, ta je Makka, ta yi ɗawafi, ta yi sa'ayi. To bayan an zo an zauna ana cikin zama, sai ta ce in su manzon Allah manya, yanzu duk matanka za su koma da haji da umara, ni ce kawai wacce baka so zan koma da aikin haji tsura. An gane ko? Shine sai manzon Allah ya ce to Abdurrahman dan uwanta, Abdurrahman dan Abubakar As-Siddiq, ya zo ya rako ta gurin da ake cewa Masjidu Aisha yanzu. An gane ko? Saboda wajen harami yake, ta zo ta ɗauko umara ta je ita ma ta yi, shi kenan a zauna lafiya. Ina fatan mun gane. Da haka malam ya ce wannan shine hukuncin matar da take ta samu irin wannan yanayi din. Ina fatan mun gane. Da fatan Allah ya datar da mu. Hada yas'al an hukumi zakati al-an'am, shaykh, bahimat al-an'am, al-ghanam wal baqar.
نعم.
Wal ma'iz wash sha yani.
نعم. زكاة بهيمة الأنعام. بهيمة الأنعام هي الإبل والبقر والغنم، ولها حالتان: إما أن تكون سائمة وإما أن تكون غير سائمة. والسائمة هي التي ترعى الحول أو غالب الحول، تشرب من مياه الأمطار وتأكل من الزرع الذي يكون في الأرض، فهذه هي التي فيها الزكاة. وأما التي يعلفها صاحبها ويجلب لها الماء وأيضا يجلب لها الغذاء، فهذه على القول الصحيح عند العلماء رحمه الله ليس فيها زكاة. وهذه الأصناف الثلاثة إذا كانت سائمة الحول أو غالب الحول، فإذا بلغت خمسا من الإبل ففيها شاة. ثم هناك أعداد بينها الفقهاء في كتبهم بناء على حديث أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم فيما كتب إليه أبو بكر رضي الله تعالى عنه في بيان الزكاة.
نعم.
وأما الغنم ففيها الزكاة إذا بلغت 40، إذا بلغت 40 ففيها شاة واحدة، فيها شاة واحدة. ثم هناك أعداد مبينة في الكتاب في الحديث نفسه الذي تقدمت الإشارة إليه.
نعم.
متى ما بلغتها هذه الأغنام ففيها الزكاة. ثم البقر، والبقر فيه الزكاة إذا بلغ 40، إذا بلغ 40. وفيه أعداد أخرى بينت في الحديث نفسه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهذه تزكى على هذه الصفة على ما جاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبهيمة الأنعام تزكى إذا كانت سائمة الحول أو غالب الحول على ما جاء بيانه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم.
Dan uwa ya yi tambaya ne dangane da abin da ya shafi zakka ta dabbobi. An gane ko? Zakka ta dabbobi.
Shine malam yake cewa dabbobi sun kasu gida biyu waɗanda ake musu zakka. Akwai dabbobin da musulunci ya ba su sunan sa'ima. Sa'ima ita ce wadda take fita kiwo ta ci a cikin al'amarin ko kuma a cikin mai fi ardillah. Kawai za a kaɗa ta ta shiga labi, ta shiga jeji, ta ta cin abinci. Ina fatan mun gane. Wato musulunci ubansu ne, ba fa so yake ƙwace mutane kuɗi ba. Ka duba Allah ya ce ƙasa ta idan ya je ya ci shi kenan. An gane ko? Wato ta fita ta je ta ci, ta samu ƙorama, a sha ruwa, a waye da sauransu. Wannan ita ce wacce zakka yake cikinta. Za mu amsa bayan kiran sallah. A ɗan yi mana haƙuri yadda ake insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لعله حصل سبق لسان في نصاب البقر. البقر إذا بلغت 30 ففيها تبيع أو تبيعة، والتبيع هو ما بلغ سنة. ثم إذا بلغت 40 ففيها مسنة، والمسنة ما بلغت سنتين. ثم إذا بلغت 60 ففيها تبيعان. ثم إنه في كل 30 تبيع وفي كل 40 مسنة. هذه قاعدتها. فنصابها 30، نصابها 30، ولعلي قلت 40 وهذا فيه سبق لسان. فهكذا تزكى. إذا بلغت 30 فيها إيش؟ تبيع أو تبيعة، وإذا بلغت 40 فيها مسنة، وإذا بلغت 60 ففيها تبيعان، ثم في كل 30 تبيع وفي كل 40 مسنة. وعلى هذه القاعدة يجري التقسيم. الإبل كما قلت إذا بلغت 5 ففيها شاة، وإذا كانت من 6 إلى 10 ففيها شاتان، فيها شاتان، وإذا كانت من 15 إلى 19 ففيها 3 شياه، وإذا كانت من 20 إلى 24 ففيها 4 شياه. فإذا بلغت 25 فما زاد أو أكثر قليلا من 25 إلى 35 ففيها بنت مخاض تكون زكاتها منها. أما إلى 24 فزكاتها من الغنم. الإبل إلى 24 زكاتها من الغنم على التفصيل المتقدم. ثم إنها إذا زادت عن 120 ففي كل 40 بنت لبون، وفي كل 50 حقة. وبنت اللبون يعني هي التي ولدت أمها فأصبحت ذات لبن، وهي بنت لها كانت قبل ذلك. والغنم نصابها 40 كما سلف، ففي 40 شاة. ثم ليس هناك زكاة إلا إذا بلغت 121، ليس هناك زيادة في نصاب الزكاة إلا إذا بلغت 121 إلى 200 ففيها شاتان. من 201 إلى 300 فيها 3 شياه، ثم في كل 100 شاة. هذه قاعدته.
نعم.
ونسأل الله التوفيق للجميع. وأداء الزكاة أمره مهم، أمره مهم. وهذا زكاتها فيما إذا كانت سائمة أو سائمة أكثر الحول. أما إذا كانت معدة للتجارة فتزكى زكاة عروض التجارة. يعني لو أن إنسانا يتاجر في بهيمة الأنعام في السوق فهذا يتاجر فيما كسبه منها من الأموال. أما هي نفسها في الزرائب والحظائر فليس فيها زكاة، وإنما الزكاة في دخلها، في الأموال التي كسبها منها. إذا حال عليها الحول فإنه يخرج منها ربع العشر على ما بين في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Awa, bayanin da malam ya yi dangane da abin da ya shafi zakka shine malam ya ce sun kasu gida biyu. Akwai dabbobin da suke kiwon su ake yi, sakin su ake a wato su tafi kiwo, da abin da suka samu suka ci karo da labi da gonaki, in an gama girbi an yi waye su ci, su shiga ƙorama su sha ruwa su yi waye da sauransu, ko wato iyakacin rayuwarsu, ko kuma ka wato wata 8 cikin wata 12 Duk a haka suke, kila sai 'yan damuna ta zo ake ɗan tsare su. To waɗannan su ne ake ba da zakkarsu. Amma dukkan dabbar da ya zama cewa ka tsare ta ne a gida, malam ya ce zance mafi inganci na malamai shine babu zakka a cikinta. Sai kuma kalar dabbar da ita kuma asali mutum ya saye ta ne, kila yana kasuwanci, kamar shanun huda ne, ya haɗa shanun huda suna neman masa kuɗi, yana da gare mani da ake cewa kila wajen 20, an gane ko? To waɗannan malam ya ce hukuncin su hukuncin zakata urudu tijara, ma'ana kaya ko kadarori na kasuwanci. Abin da suka nemo in ya cika shekara shi za ka fitan ma da zakka, kamar yadda muka yi bayanin mota a jiya, an gane ko? To shikenan, mu dawo kan zakkar. Idan mutum ya zama cewa bahimatul an'am su ne raƙuma da abin da yake hukuncin su kamar shanu da kuma awaki, an gane ko? Malam yake cewa raƙumi daga guda 5 zakkarsa take farawa. Idan ya zama ya kai guda 5, to za ka fitar da, za ka ba da akuya. In ya kai 10 awaki 2, in ya kai 15, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala. Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي